Wato jama'a, ana nan ana ta shirye-shiryen komawa yaƙi karo na biyu. A kullum abin da ake shirye-shirye kenan tsakanin ƙasar American da kuma ƙasar mamaya da kuma ita kanta Jamhuriyar Musulunci. Duk masu bibiyan mu, wai maganar a zauna lafiya ko kuma a yi sulhu, duk abin da ba zai yiwu ba ne. Dole ne sai an gwabza. Dole ne sai an gwabza. Dole ne, musamman wannan tafiyar Trump ɗin ƙasar China ya dawo, da kuma yadda ƙasar mamaya take shirye-shirye, da kuma yadda suke kallon yadda Iran take so ta yi mamaya a Middle East. Babu yadda za a yi su bar Iran ta yi wannan mamaya, dole ne sai sun yaƙe ta. Amma kun san me abin mamaki? Wannan komawa kashi na biyun fa, ba fa Iran ce take da tashin hankali ba, kuma sannan ba American ba. Duk da dai akwai ƙasar mamaya a ciki, amma akwai ƙasashen da sun fi su tashin hankali a kai. Su waye ƙasashen? Su ne irin su Turkiya, irin su Dubai, irin su Qatar, da kuma irin su Saudiya, da dai sauran manya-manyan ƙasashe na Middle East nan gabaki ɗaya sun fi Iran tashin hankali. To ya suke da tashin hankali bayan su suna ɗan dama-dama? Kun san me tashin hankalin su? A yaƙin kwana 40 da aka yi a wannan lokacin, a yanzu haka suke cikin ta wannan ganin wannan yaƙin na ganin cewa duk abin da yaudarar da ƙasar America ta yi musu, da ƙoƙarin za su kare su, da ƙoƙarin suna da makamai, da ƙoƙarin su a yadda suka ɗauka a wancan yaƙin, harbi ɗaya, wato missile ɗaya na Jamhuriyar Musulunci na Iran bai isa ya zo sauka a ƙasashen su ba. Amma a yaƙin kwana 10, kwana 40 da aka yi, sai gashi ƙasashen su sai da ya zama kamar wani ruwan sama, kamar wani ruwan sama ake, babu abin da yake karewa, duk da sun ga yadda ƙasar mamaya ta yi. To me yasa suke cikin tashin hankali a yanzu? Tashin hankali a yanzu su ne sun tabbatar da cewa idan za a yi komawa na bifa, dolen dole, in dai dolen dole, babu yadda za a yi su bar ƙasar American ta yaƙi na ita kaɗai, dole sai ta saka su, ko kuma ma in ce ita ce take control da su, ba wai su ne suke control da ita ba. Duk da mun ga ƙasar Saudiya ta fito ta tabbatar da cewa tana so ta fito da wani tsari yadda za a haɗa ƙasashen Middle East gabaki ɗaya, ya kaman yadda ƙasashen Europe suka yi, ya zamto babu yaƙi a tsakaninsu, babu yadda za a yi wata ƙasa ta yaƙi wata ƙasa, babu yadda za a yi a ajiye yarjejeniya, ba yadda za a yi Iran ta yaƙi Saudiya, ba yadda za a yi Iran ta yaƙi Masar, ba yadda za a yi ta yaƙi Qatar da dai sauran ƙasashen nan gaba ɗaya. To mun tabbatar da cewa kuma wannan zaman idan har ya riga ya yiwu, to tsakaninsu da Iran sun riga sun sa wata katanga, ba zai yiwu ba. Amma kuma kun san meye babbar matsalar? Ƙasar mamaya ba za ta taɓa bari ba, sannan kuma ƙasar America ba za ta taɓa bari ba. Sannan kuma yaƙin zai tashi tsakaninsu da Iran zai koma da ƙasar mamaya ne. Ƙasar mamaya za ta dinga yakar su ne ga baki ɗaya da ƙasar America daga lokacin da suka bijire. Kuma sannan ba su da shirin da za su kare kansu daga ƙasar mamaya, saboda ƙasar mamaya ga baki ɗaya yanda kuka tana kai hari Lebanon inda ta ga dama, da yadda kuka tana kai hari Gaza yadda ta ga dama, to za ta iya amfani da manya-manyan jirage domin ganin ta kai musu hara. Kuma sannan tana da sirrinsu, komai nasu, asali ma matakan tsaro nasu su ne ita take juya musu. To kun ga barin Iran ko kuma goya wa Iran nan take ba zai taɓa zame musu nasara ba. Ba zai taɓa zame musu nasara ba. Sannan kuma goya wa ƙasar American ko kuma ƙasar mamaya nan take nan ma ba zai taɓa zame musu nasara ba. Saboda mi? Saboda sun ga yadda Iran take da ƙarfi. Sun ga kuma yadda Iran take da makamai, sannan kuma sun ga yadda aka jijjiga ƙasar American ɗin, kuma sannan aka jijjiga ƙasar mamaya ɗin. Sun gani. Sannan kuma ba su da ƙarfin makamai da kuma ƙarfin kariyan da za su kare kansu. Duk da dai yanzu suna ɗauko hanya, yanzu a ƙasar Saudiya tana ɗauko su, tana ɗauko haɗin kai da Pakistan da waye da waye da kuma ƙasar Turkiya. To amma dole dole duk yanda suka yi ƙoƙarin haɗin kan nan, ba za ta haɗin kai ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda akwai ƙasar Isra'ila da ƙasar mamaya, ƙasar mamaya. Daga zaran sun haɗa kansu fa, to kamar an kori ƙasar mamaya ne, kuma an kori ƙasar American ne. Su kuma ƙasar mamaya da ƙasar American idan suka tabbatar da cewa fa kansu ya riga ya haɗu, to za su fasa ne kowa ya rasa. Me yasa nace za su fasa kowa ya rasa? Tunda su sun san sirrinsu, sun san makamansu, sun san iya adadin ƙarfinsu, kuma sun tabbatar da cewa haɗin kansu zai jawo matsala ga ƙasar da ƙasar America take ƙoƙarin karewa, ita ce ƙasar mamaya kenan. Ita kuma ƙasar mamaya ba wai yanzu ba, nan gaba, tun ba yau ba, ƙoƙarinta ta juya ƙasashen Middle East gabaki ɗaya, kamar yadda ƙasar America take juya ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Amma ƙasar Iran ta zo ta yi mata target. To a yanzu a wannan sa'in san da ake yi, duk inda suka juya to suna da matsala.
Gwara ma su tsaya ɓangaren American ɗin lokacin da ƙasar mamaya ta fusata, ko kuma lokacin da ƙasar mamaya ta fusata, a lokacin da ƙasar Iran ta fusata, za ta yi musu da sanyi sanyi. Amma daga zaran sun juya wa ƙasar mamaya, ƙasar American baya, to fa ƙasar mamaya za ta ɓare ne uban kowa ya rasa. Dama sun ce ba za su tafi su su kaɗai ba. Idan fa suka tashi tafiya, ba su tafi su su kaɗai ba, za su dinga kai muggayen hare-hare ne ta ko ta ina. Zai zama ma sun bar Iran ɗin sun koma kansu. To ya zama dole ne su dawo su haɗa kai domin yakar Iran. Yakar Iran kuma sun tabbatar da cewa ba nasara za su yi ba. Shi yasa nake gaya muku, ba su da a yanzu ba wai Iran ce take da tashin hankali ba, ba American ce take da tashin hankali ba, su wa'annan ƙasashen su suke da tashin hankali. Sannan kuma su suka jawo kansu. Su suka jawo kansu, amma suna cikin tsaka mai wuya. Kuma sannan za a yi yaƙin. Za a yi yaƙin, kuma duk ƙasar da ta juya aka yi amfani da ita, kuma aka yi amfani da sararin samaniya ta, ko kuma aka yi amfani da ƙarfinta, to fa jamhuriyar musulunci ba za ta bar ta ba. Za ta dake ta ne iya daka. Za ta dake ta ne iya daka. Za ta dake ta ne. Kuma sannan su kan sun tabbatar da cewa ba za su yi nasara ba, duk da dai suna ganin cewa za su yi nasara idan suka haɗa kai, tunda a wannan karan ana tunanin ba Saudiya kaɗai ba, har Turkiya sai ta shiga. Ba su Katar, ba su da bai har su Masar sai an gansu tsumu tsumu, saboda daman gabaki ɗaya suna bin maradan Turawan nan ne. Dole za su yi amfani da su, su sa ƙarfin su wajen yadda za su yi su tankware jamhuriyar musulunci, domin ƙasar America ta ci gaba da juya Middle East yadda take so. Ta ci gaba da juya Middle East, kuma ƙasar mamaya ta samu abin take so. Dole ne su haɗa ƙarfin su, amma kuma haɗa ƙarfin nasu za su haɗa, amma ba su yi nasara ba. To shi yasa suke cikin tashin hankali. Kuma sannan su bari su ce za su juya baya, nan kuma ƙasar mamaya za ta ce ta tabbatar da cewa tafiya za ta yi, to za ta fasa, za ta kai hari inda take so ne. Za ta kashe, za a iya cewa ma za ta iya kashe shugabanni, za a iya, tunda daman ta san target din, ta san komai, za ta iya kai hare-hare, mahaukatan hare-hare, sannan kuma za a yi mata rubdugu. Ita kuma ƙasar America ita ma za ta ci gaba da taimaka mata, duk da jamhuriyar musulunci ba shiru za ta yi ba, za ta yi ƙoƙarin kare su. Amma yanda su suka san ƙasashen Middle East, suka san yadda tsaron Middle East yake, Iran fa bata sani ba har yanzu, tunda asali ƙasar mamaya da kuma ƙasar America su ne suke tsara wa Middle East yanayin tsaron su da yanayin kyamarorin su da yanayin komun su na shige da fice. Kun ga ko ta nan za a iya cewa rayuwar 'yan Middle East gabaki ɗaya tana hannun ƙasar mamaya ne da kuma ƙasar America. Shi yasa muke gaya muku cewa wannan karan karo ne wanda za a yi ba ta kashi fiye da muke tsammani, fiye da muke tunani, sai dai mu yi addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, sannan ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. In koma shi ne Allah shirye su, amma akwai aiki, akwai tashin hankali, dole sai sun yi, dole ne sai sun yi, dole ne sai sun kawar da jamhuriyar musulunci, sai sun yunkurin kawar da jamhuriyar musulunci, ko dan ƙasar mamaya ko dan muradin ƙasar America. Duk wannan kaza kaza din da wannan yawon da wannan abubuwan, ƙarshe dai dole sai an haƙura, ko ba a ganin nasarar, ko da ba a ganin nasarar, sai an jarraba, sai dai a yi ga baki ɗaya a tafi. Sai dai Ubangiji Allah ya gyara, Allah ya sa.
Assalamu alaikum jama'a. Wato labari daga bakin Ministère de la Défense na ƙasar Rasha ya ce jiya da dare cikin jihohi daban-daban na ƙasar Rasha sun yi nasarar kashe sojojin ƙasar Ukraine wajen mutum 1,054, kamar yadda labari ya zo muna. Le ministère de la Défense russe a annoncé que 1054 Ukrainiens ont été abattus au-dessus des régions russes au cours de la nuit. Wajen soja 1,054 aka kashe a jiya da dare kadai cikin jihohi daban-daban na ƙasar Rasha. Kuma mun san cewa waɗannan sojojin ba sojojin ƙasar Ukraine ne ba kawai, no, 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 no. Sojoji ne na ƙungiyar NATO waɗanda ƙasashen Europe suke turowa domin su ci gaba da farmakar ƙasar Rasha. Mu mun san komai. Wato shine ake kira la guerre de la procuration. Wato manyan-manyan ƙasashe masu ƙarfi su zo su haɗa kai da wata ƙasa a dinga yaƙar wata ƙasa wadda take da ƙarfi. Wato wannan yaƙi na ake kira la guerre de procuration, kamar yadda aka so a yi amfani da ƙasar Najeriya domin yaƙar ƙasar Niger. To haka zalika ake nan ana ta yi a cikin ƙasar Ukraine. To Allah ya taimaka ƙasar Rasha, saboda ƙasar Rasha tana yin ai yaƙi ne saboda incinta da kuma saboda incin ƙasashe daban-daban na duniya. Ku ga ra'ayin ku a comment section, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato labari daga cikin ƙasar Ukraine.
Yau hukumomin ƙasar Ukraine sun fito sun yi jawabin cewa suna da duk wata hanyar wadda za su iya ƙirƙirar makamin nukiliya. Sannan kuma suka ce suna da dukkanin makaman da za a iya haɗa domin a ƙirƙirar makamin nukiliya. Suka tura sako ma shugaban ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin, cewa idan har bai tsaida wannan yaƙin ba, to su kuma a shirye suke da su ƙirƙira makamin nukiliya na kansu. Abin da nake son mutane su gane cewa shine shugaban ƙasar Rasha ya yi rantsuwa cewa ba zai taɓa barin ƙasar Ukraine ta ƙirƙira makamin nukiliya na kanta, kamar yadda hukumomin ƙasar Amurka suka rantsuwa suka ce ba za su taɓa barin ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliyan kanta. Saboda idan ƙasar Ukraine ta mallaki makamin nukiliyan na kanta, to babbar barazana ce ga ƙasar Rasha. Haka zalika, a duk lokacin da ƙasar Iran ta mallaka makamin nukiliya na kanta, to babbar barazana ce ga ƙasashen Europe da ƙasar Isra'ila da kuma ita kanta ƙasar Amurka. Dalilin da yasa kowace ƙasa ba ta son ta ga cewa wata ƙasa wadda take yawancin ƙiyayya da ita cewa ta mallaki makamin nukiliyan kanta. Amma ga labari. L'Ukraine vient de faire une déclaration qui a choqué le monde entier concernant les armes nucléaires. L'Ukraine possède toutes les technologies et tous les matériaux nécessaires à la fabrication d'armes nucléaires. Nous ne souhaitons pas en arriver là, mais si la Russie ne retire pas ses troupes de notre territoire, nous serons contraints d'y recourir. Après des années de guerre, des millions de victimes, des villes détruites et des menaces nucléaires constantes de la part de la Russie, l'Ukraine a officiellement déclaré avoir la capacité technologique de développer ses propres armes nucléaires. To, me za mu ce? Mu za mu ce shugaban ƙasar Rasha shine yayi ta yi wasa da ƙasar Ukraine da kuma shugaban ƙasar Ukraine sai da ta kai wannan matsayin. Ƙasar da za ki iya ki tarwatsa shi a cikin sati ɗaya, sati 2. Amma mu mun san cewa shugaban ƙasar Rasha yana jin tausayin al'ummar ƙasar Ukraine ne, wasu wanda suke goyon bayan ƙasar Rasha. Sannan kuma kar ku manta, a can baya ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Rasha duka ƙasa ɗaya ce. Daga baya ce aka zo aka ba su incin kansu. Kenan kashe al'ummar ƙasar Ukraine tamkar kashe al'ummar ƙasar Rasha ne. Yawancin sojawan da ƙasar Rasha take kashewa ba ha sojawan ƙasar Ukraine ne ba, a'a, sojawa ne na ƙasashen ƙungiyar NATO, wato abin da ake kira les mercenaires. Su ne suke zakwa suna yaƙar ƙasar Rasha, shi ya samu ƙasar Rasha take kashe su. Amma cikakken ɗan ƙasar Ukraine, shugaban ƙasar Rasha sai dai ya kama su ya je ya kulle su. Amma in dai kai ɗan ƙungiyar NATO ne, babu zancen ka. Shin kuna ganin cewa ƙasar Rasha za ta bar ƙasar Ukraine ta mallaki makamin nukiliyan kanta, ko kuma yanzu ne za ta kai mata munanan hare-hare domin ta tabbatar mata da cewa eh, tana da ƙarfi, kawai tana gallaza mata ne? Ku ga ra'ayin ku a comment section. Allah ya samu da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato ɗaya daga cikin deputoti na ƙasar Iran ya fito ya yi wani jawabi wanda ya bar baya da ƙura. Sunan wannan mutum dai sunan shi Majlis Ismail. Ya ce da wahala ƙasar Amurka ta iya har haɗa makamanta waɗanda ta ɓata a cikin ƙasar Iran. Sannan kuma ya ce amma su hukumomin ƙasar Iran za su iya har haɗa makamansu cikin 'yan kwanaki ba tare da sun ɓata lokaci ba. Sannan kuma ya ci gaba da cewa ƙasar Amurka ta yi iya ƙoƙarinta domin ta durƙusar da ƙasar Iran a cikin wannan yaƙin da aka yi na kwana 40. Ya ce amma haka ba su samu nasara ba. Sannan kuma ya ci gaba da cewa su yanzu menene suke iya jin tsoro game da ƙasar Amurka, kamar yadda labarai suka zo. Il sera difficile pour les États-Unis de reconstituer leur stock de missiles, contrairement à l'Iran, a déclaré le député Majlis Ismail Kwasiri. L'ennemi a fait tout ce qu'il pouvait pendant ces 40 jours. Il n'est pas facile pour eux de reconstituer les stocks de bombes et de missiles perdus, mais nous pouvons facilement composer les nôtres, a-t-il déclaré selon l'agence Fars. Abin da ya faɗa gaskiya ne, makamman da ƙasar Amurka ta ɓata cikin wannan yaƙin ba lallai ba ne cikin shekara 5 nan zuwa gaba ta dawo da su. Amma kuma ƙasar Iran duk makamman da ta ɓata, ina mai tabbatar muku da cewa cikin wata 8 ko kuma wata 5 ko 6 tana iya ta dawo da su. A cikin su waye ya yi nasara, sannan kuma wane ne ya faɗi?
Ƙasar Iran ce ta yi nasara, sannan kuma ƙasar Amurka ce ta faɗi. Ina mai tabbatar muku cewa idan an dawo da wannan yaƙin sabo kuma, to ƙasar Amurka za ta fuskanci abin da bata taɓa gani ba a rayuwarta. Allah Ubangiji ya ci gaba da kama mai ƙasar Iran. Allah ya ɗaga addinin Musulunci a sama. Ku ga ra'ayin ku a comment section. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum jama'a. Wato labari daga ƙasar China, sannan kuma daga bakin Ministre de la Défense na ƙasar China. Jama'a, an gaya muku wani abu ɗaya. A ɓangaren diplomasiya, a duk lokacin da soja ne zai yi magana, to abin ya fi ƙarfin diplomasiya, abin ya koma a ɓangaren yaƙi kenan. Kun san cewa shekaran jiya shugaban ƙasar Amurka ya zo ziyara a cikin ƙasar China, inda suka zamna suka tattauna akan al'amura da dama. Sun yi magana akan ƙasar Taiwan, wanda ƙasar China take shirin kai ma farmaki nan zuwa gaba. Sannan kuma sun yi magana akan ƙasar Iran, inda shugaban ƙasar Amurka yake neman cewa ƙasar China ta cire bakinta daga abin da ya shafi ƙasar Iran. Inda shugaban ƙasar China kuma ya nuna ma hukumomin ƙasar Amurka cewa ba su isa ba. Yau nan take kuma daga Ministre de la Défense na ƙasar China ya fito ya yi jawabi inda yake cewa suna goyon bayan ƙasar Iran, sannan kuma ya ce suna da harƙalla da ƙasar Iran wanda za su tsaya su yi respecte tsakaninsu da ƙasar Iran. Wato wannan jawabin ba zai birge hukumomin ƙasar Amurka ba, saboda a cikin langage corporel wannan yana nuna cewa kamar ƙasar China tana tinkarin ƙasar Amurka ne da yaƙi. Idan ƙasar Amurka ta ga tana iyawa, kawai ta ba da kai. Shine kamar yadda labari ya zo mana. La Chine soutient l'Iran. Nous sommes attachés à la paix et à la stabilité dans le monde. Nous suivons de près la situation au Moyen-Orient. Nos navires naviguent dans le détroit d'Ormuz. Nous avons des accords commerciaux et énergétiques avec l'Iran. Nous les respectons et nous attendons de tous qu'ils ne s'ingèrent pas dans nos affaires. L'Iran contrôle le détroit d'Ormuz qui nous a ouvert. Amiral Dong Jun, ministre chinois de la Défense. Kun dai ji ko? Yanzu wannan jawabin dai ƙasar Amurka ba ta san yadda za ta yi da shi. Idan ƙasar Amurka za ta ci gaba da farmakin ƙasar Iran ne, wato wannan kamar magana ce aka yi ma ƙasar Amurka. Ki je ki farmaki ƙasar Iran, amma kuma mu muna goyon bayan ƙasar Iran. Idan kin ga cewa za ki iya tinkare mu ƙarfi da ƙarfi, kawai ki zo mu kara. Shin kuna ganin cewa ƙasar Amurka za ta saurari wannan saƙon ko kuma za ta saurare shi ba? Ku ga mana ra'ayin ku a comment section. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato nasara ga ƙasar Iran. Hukumomin ƙasar Iran sun yi jawabin cewa sun yi nasarar samu ɗaya daga cikin bama-bamai na ƙasar Amurka waɗanda take halba a cikin ƙasar Iran. Sannan kuma wannan bom an same shi ne ta cikin wata rijiya a kimanin wajen metir 18, kamar yadda labarai suka zo. L'Iran trouve une nouvelle bombe MK-84 des Américains en Iran. Après 6 jours de fouilles et d'inspection spécialisée, une bombe MK-84 de 907 grammes, 2000 livres, a été identifiée et neutralisée en toute sécurité à 18 mètres de profondeur à Delphin, dans l'ouest de l'Iran. Wato wannan bomb dai da hukumomin ƙasar Iran suka samu na ƙasar Amurka, za su kai shi ne a cikin laboratoire su cire duk wani technology na ƙasar Amurka wanda ke ciki, sannan kuma su kuma su ƙara basira su domin su ƙirƙiri wani makami wanda ya fi wannan bomb na ƙasar Amurka, me ake cewa, haɗari. Sannan kuma da shi ne za su farmaki ƙasar Amurka da shi. Wato yanzu inda hukumomin ƙasar Amurka suke, duk inda suke suna zaune suna ta tunani, wai shin Iran za ta yi nasarar cire wannan technology na wannan bomb ɗinsu ko kuma ya za ta yi? Mu mun san nasara ce ga ƙasar Iran. Allah ya taimaki ƙasar Iran, Allah ya ɗaga addinin Musulunci a sama. Ga mu ra'ayin ku a comment section, Allah ya samu dace.
Kina gani jim kaɗan jim kaɗan sai ya kashe ki.
Muka yi maganar soyayya fa da shi fa, ya je ya auro 'yar ciki na ya dawo. Ai ya gama cin mutunci na.
To ba ki zo ta biyu ba shikenan.
Ba na so, ai idan yanzu Ali Tallafi ya aure ni, zai aure ni ne saboda
Saboda me?
Saboda ya zama mijin Hajiya.
Ah.
Ina muna bidiyo ne da shi, shi yasa.
Shi to ai shi ma alhaji ne, ba ki ga yanzu ya zama eya ne ba, shi ma ya zama babban mutum. Kin ga ya ƙara.
Ni yanzu ya min yaro.
A wallahi bai miki yaro.
A wancan time ɗin ne bai min yaro ba, amma tun da ya ƙaro
Yanzu dai za mu sasanta, mu za mu ɗauki nauyin komai, za mu ɗauko shi, ko mu kai ki ko mu kawo shi, wanne kika ki so a ciki?
Ali, ka rufa kanka asiri.
A'a.
A mai suna Ali Suwaga, Wallahi tallahi ka ba ta shawara, ka ba ta shawara ta zo ta rufa kanta asiri. In aure ta in yi ta biyu da ita. Wai na je na auro 'yar cikinta. Ha! Ita Nazira tana can gefe, ni kuma ni da ita ke kaga loman ne. Kuma gashi nan kwanan nan insha Allah zan shiga Madina ne ma. To ka gaya mata ina sauka a Madina, in na gama abin da zan yi insha Allah, na gama ibada na, sai a ɗaura mana aure. Mu ɗan kai sati 3 ko sati 4 sai in dawo. Bayan kuma can in tana so sai ta sake dawowa. Ali Suwaga, dan Allah ka bata shawara. Na san ina da kai miliyan 20 ma za ka iya bata sadaki. Karki damu dai kuɗi ne. Diamond, Diamond lu'u-lu'u. Eh, ina son ki, ina ƙaunar ki.